'Yan uwanmu 'yan TikTok, kada mu ce sai mun ɗaukaka ta kowace hanya, saboda mutane abin da yake ruɗar su yanzu, ta yaya zan yi bidiyon da zai tafi viral a kalla, kowace irin hanya ce ma na kauce, kawai dai a kalli wannan bidiyon nawa. So wannan shine babban kuskure da mutane suke aikatawa. Daga sanda ka yi abu kake tunanin ya riga ya wuce, in na alkhairi ne to zai iya wuce wannan fa, amma in na sharri ne wallahi sai ya dawo. Lokacin ma sai ka haifi 'ya'ya ko kin haifi 'ya'ya, duk wannan tumɓelan da kike yi a TikTok ko wannan tumɓelan da kake yi a TikTok, wallahi daga zarar ka mutu ko kin haifi 'ya'ya, da wannan abun za a dinga yi wa 'ya'yanki gori, ko a dinga kunnawa ana taso ki, ko a dinga kunnawa ana taso ka.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Ni sunana Nazif Isa Muhammad, amma an fi sani na da Na'ibi ko Mr. Na'ibi. Wannan shine a taƙaice sunana. Sai kuma tarihi na, an haife ni a Kano, na girma a Kano, na yi karatu na a Kano gabaki ɗaya.
To, Malam Na'ibi, ya aka yi aka fara amfani da kafar sadarwa ta TikTok?
To gaskiya sanda muka fara amfani da TikTok, a taƙaice dai yanzu wajen shekara 4 kenan, tun lokacin corona. Ana gida, ba makaranta, ba aiki, ba kasuwa, muna zaune babu abin yi. Lokacin muka fara, saboda idan ba zan manta ba, akwai time ɗin da muke wuni muna game a gida da ni da Mubarak da wasu abokanan namu. To in muka zauna aka gama game ko aka ɗauke wuta, babu kuɗin mai balle a zuba mai a inji, sai mu zauna muna ta hira muna nishaɗantar da kanmu. To sai idea ta zo mana, to da irin wannan labarurrukan da muke bayarwa imu imu muke ji mai dariya a tashi a wajen, me zai hana mu fara ɗauka a waya? To ta nan muka fara, tun ma muna yi muna barin shi a wayan mu. Daga baya muka haɗu da Biliyo, ya ba mu shawara, ai yana da kyau wannan bidiyoyin da kuke yi ku dinga posting, zai tafi. To cikin ikon Allah haka muka fara, kuma ana ta posting har aka zo inda ake yanzu.
Wane salo kuke amfani da shi wajen yin bidiyon naku?
Salo ne dai kaman sabon salo muka zo da shi lokacin, saboda duk yawancin comedy fita ake a street a yi, ko saurayi da budurwa ko waye da waye. Muka zo da sabon concept na malami da mai ja mai baƙin shi. Mubarak yana acting a matsayin malami ne, ina acting a matsayin mai ja mai baƙin shi. So wannan dai shine salon da muke amfani da shi muke isar da saƙon da muke yi.
Za ka iya gwada mana yadda kuke yi?
To a ƙa'ida dai mutum biyu ne, amma tun da shi baya nan bara na yi ko da kaɗan ne.
Haza babun fi Buhari.
Wannan babi ne game da Buhari.
Abu Yusuf.
Baba ga Yusufa.
Karamakallahu, Isu ko Yusufa?
Ai da Isu da Yusufan duk ɗaya ne. Baka ji 'yan gola kanta a littafin shi ya ce Isu ba saboda shi katsine ba katsine ne. Eh, katsinanci ne da sakwatanci.
Aldaurawi.
Mutumin Daura.
Wa huwa shi Buhari.
Wato shi Buhari.
Wa fi karamatihi.
A cikin karamominsa.
Adalun.
Adali ne.
Wasaddiq.
Kuma mai gaskiya.
Walakin.
Sai dai.
Wa iza kazzaba haddasa.
Idan yi alkawari yakan saba.
Malam.
Eh.
Shi Buharin ne yake saba alkawari?
Eh, haka yan gole kanta ya ce a cikin littafinsa.
Gole kanta ne ya faɗa ke kai biya aka yi.
Yawa ni karanta.
Ko tambaya, algafarta malam, tambayar mu ta fito daga hannun wane wane, yana tambayar malam shi menene hukuncin akuyar da ta yi cikin shege. Ire-iren wannan tambayoyin ne da yawa. Irin wani idan ya ji wannan zai tunanin ko tambaya ce wadda za a yi wadda ta shafi addini, to sai a kauce, sai tunanin mutum sai ya canja, sai a nishaɗantar da shi. To ire-iren su ne da dama.
Akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta ta hanyar?
Ƙalubale kai manya-manya ma kuwa. Kaɗan daga ciki, ko in ce babba daga ciki wanda mutane suka fi sani, shine akan wannan harka da muke yi, an kama mu, mun je gidan yari, mun yi wajen kwana 10 ko kwana 11.
Me yasa aka kama ku?
Abin da ya sa aka kama mu dai sanadiyar bidiyon ne. A lokacin tsohon gwamna ne muka yi bidiyo, Ganduje kenan, sai aka kai ƙaran mu ake cewa mun yi attacking ɗin shi. Mun shiga ta inda muka shiga ba ta nan muka fita ba, har aka kama mu. To wanda ya ɗauki bidiyon ya posting, kwanakin baya an samu matsala tsakanin Rarara da Ganduje. To akwai wani PA Rarara sai ya ɗauki bidiyon sai ya ƙara yin posting. To sai suke tunanin kaman ko Rarara ne ya samu. To Shine sanadiyar da ya sa aka kama mu, aka yi ta shari'a har muka je prison kuma muka fito.
To, ba da bayan ƙalubale akwai wani nasarori da aka samu?
Akwai nasara da dama gaskiya, saboda gaskiya abin da TikTok ya bani, ina tunanin business ɗin da nake ma bai bani ba. Na samu abubuwa da dama, na yi tafiye-tafiye da dama, na san mutane da dama saboda shi. Kuma ni karan kaina yana samun farin ciki idan na yi wani abun na zo ina kalla daga baya ina jin daɗi, ina mamakin kamar ma ba ni ne ba. So iya farin cikin da nake samu for me ya ishe ni ma samun nasara, balle kuma akwai nasarorin da dama tili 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 tili. Akwai wanda baka taɓa tunanin ma za ka haɗu da shi ba ko ma ya san ka, amma in kuka haɗu kuka ga yana so ka haɗu da shi ko yana kiran ka, kun ƙulla mu'amala da shi, wannan duk nasara ne. Alhamdulillah.
Waye babban abokinka a TikTok?
A TikTok suna da yawa, amma dai tunda babba aka ce sauran su yi haƙuri, Mubarak.
A mata fa?
A mata, ni mata ba ni da wata babba abu, kawai dai duk ana mutunci.
Ka taɓa soyayya da 'yar TikTok?
Gaskiya ban taɓa soyayya da 'yar TikTok ba, duk ƙawayena ne. Soyayyar da nake a bayan fage ne, ba a TikTok ba.
To, wani jan hankali kake da shi a ƙarshe ga masu amfani, matasa masu amfani da TikTok?
To, jan hankali da zan yi da shi, zan yi wa matasa 'yan uwanmu 'yan TikTok shine na farko dai kada mu ce sai mun ɗaukaka ta kowace hanya, saboda mutane abin da yake ruɗarsu yanzu, ta yaya zan yi bidiyon da zai tafi viral a kalla kowace irin hanya ce ma na kauce, kawai dai a kalli wannan bidiyon nawa. So wannan shine babban kuskure da mutane suke aikatawa. Abin da zan ce ya faru da mu, duk da mu gaskiya a ra'ayina ni ba wai wani abun kunya ba ne, tunda ba wai wani abu ka je kai ba, amma ya zama izina. Ka yi bidiyo sama da shekara 2 yana ɓoye, amma a 'yan satuttuka an dawo da shi kuma ya dawo sabo.
Lokacin da kuka bai ci kasuwa ba sai daga baya kenan.
Yauwa, lokacin da muka yi ya tafi, amma sanda muka ina ga baki ɗaya bai fi wajen mutum miliyan 1 ne suka kalla ba, amma daga baya da aka dawo da kes ɗin sai da ya kai miliyan 5. Kaga ya nunnunku, saboda to ita social media tana da wannan abin gaskiya. Daga sanda ka yi abu kake tunanin ya riga ya wuce, in na alkhairi ne to zai iya wuce wannan ba, amma in na sharri ne wallahi sai ya dawo. Lokacin ma sai ka haifi 'ya'ya ko kin haifi 'ya'ya, duk wannan tumɓelan da kike yi a TikTok ko kai wannan tumɓelan da kake yi a TikTok, kai kana so ka samu suna, ka samu stardom, wallahi daga zarar ka mutu ko kin haifi 'ya'ya, da wannan abun za a dinga yi wa 'ya'yanki gori, ko a dinga kunnawa ana taso ki, ko a dinga kunnawa ana taso ka. So babbar shawara ta ita ce, neman ɗaukaka gaskiya ba hauka ba ne. Akwai abubuwan da in kai kanka aka kunna ma aka yi aka ce ka zo ka kalla a gaban iyayenka, ba za ka iya kalla ba, balle saƙo kake so ka tura wa duniya gabaki ɗaya. So yana da kyau mu tsaftace kalamanmu, a daina mana kuɗin goron da ake mana, saboda mutane da dama ana cewa ba a yi wa mutum alƙalanci masu yayi magana. So wannan maganar da muke yi, ko a gaske mutumin kirki ne kai ka zo kana wannan balaja'un, kana tashanci a wannan application ɗin, to kallon da za a yi ma kenan ka zama ɗan tasha, ka zama ɗan balaja'u. So mu tsaftace niyyar mu mai abin da ya kamata. Ta kowane aiki ana samun aljanna, ana samun wuta. Assalamu alaikum.